Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na 15. Mu kashe sa kawai kamar yadda aka ba mu umarni. Mu kashe sa ko don 'yar ta dawo hannunmu. Take tunaninsa ya tsaya, wato sa su aka yi su kashe sa. Waye kenan? Zuciyarsa ta ba sa amsa da Sadiq. Jiya sun buga masa abu a gadon bayansa, take ya saki ƙara ya faɗi ƙasa, kansa ya bugu da titi. Jini ya shiga fitowa ta hancinsa. Ganin suna da niyyar raba shi da ransa ya sa ya yi saurin rintse idonsa ya ɗauke numfashinsa. Ɗago su suka yi da niyyar ci gaba da dukansa suka ga ya langaɓe alamar babu rai a tattare da shi. Suka kalli juna suka sheƙe da dariya. Ya mutu, ɗayansu ya ce cikin farin ciki. Ka tabbatar ya mutu? Ba na so a samu matsala a kan aikin nan, kun fi kowa sanin halin Alhaji, ba shi da imani. Don ya sa mu ma a kashe mu a ɓatar da mu ba wani abu ba ne. Kamar yadda ya sa muka yi nasarar harbin likita. Bakan Haidar yayi yana sauraron su. Cikin galabaita, sai dai sam ya kasa fahimtar abin da suke nufi. Nan suka bar shi yashe a wajen suka shiga cikin motarsu suka bar wajen a guje. Daga kai Haidar yayi ya kalli lambar motarsu cikin ƙwarewa ya ɗauke lambar motarsu a kansa. Bayan tafiyarsu da minti 5 ya jiyo jiniyar motar 'yan sanda, sai lokacin ya tuna da ya danna kiransu a waya da location. Daga lectures suka fito ita da Ummu. Cikin damuwa take kallon Ummu. Yanzu Ummu ya zan yi da wannan yarinyar? Na tabbatar ya Haidar za ta nuna wa hotonmu ni da Sadiq. Kuma dama na faɗa miki halin da muke ciki, zai ƙara tsanata, ba zai taɓa so na ba. Ya daina so na. Ummu, jikina na min tamkar wani mummunan al'amari zai same ni. Ki kwantar da hankalinki, na gama da matsalar waccan baƙar dagar ta gidanku. Dan abin da take taƙama da shi tuni na share sa cikin wayarta. Cikin rashin fahimta Afi ke kallonta tana son ƙarin bayani. Umma ta kwashe yadda ta ɗau wayar ba tare da kowa ya ganta ba ta faɗa mata. Cikin sauri Afi ta rungume ta ta sauke ajiyar zuciya. Haƙiƙa ke aminiya ce ta gari, na gode miki, kin fidda ni cikin wannan lamarin. Ki kwantar da hankalinki Afi, ki yi addu'a. Babu abin da zai same ki, kin ji, ki daina faɗuwar gaba. Kar a zo mun samu rabo ki yi mana asara. Afi ta daka mata duka cikin sigar wasa. Duk da ƙasan zuciyarta gabanta ne kawai ke tsananin faɗuwa. Ta kalli agogo, har yanzu bai zo ba, ko me ya tsaida shi oho. Bata rufe baki ba ta hangi motar gidan, sai dai ba motarsa ba ce. Ta ce, kin ga direba ya turo. Bari in yi sauri in shiga kar Sabrin ta riga ni su tafi su bar ni, za mu yi magana da ke gobe. Babu lectures, kin ce za ku zo da ke da Abla ko? Ummu ta ɗaga mata kai cikin tausayawa alamar i. Ta ɗaga mata hannu, ƙwalla ce ta taru a idon Ummu. Na sha alwashin sai Haidar ya tsugunna a gabanki aminiyata, sai ya so ki fiye da kowace mace a wannan duniyar. A tare suka isa wajen motar, cije leɓe Sabrin ta ba haka ta so ba. Ta so ta riga ta tafiya ta bar ta yadda wannan bidiyon na wayar ta zai ƙara amfani. Sai dai yau ɗin nan ya Haidar zai sake ta, zai daina son ta, ya komo gare ta. Dukkansu a baya suka zauna, direba ya ja su. Sai da Haidar suka je asibiti da police aka yi report, aka ba shi magunguna da allurai, sannan aka yi masa dressing inda ya ji ciwo kamar ba shi ba. Da yake namijin duniya ne, sannan suka je police station. A ofishin DPO suke rubuta report. DPO ya tambaye sa, ka ce za ka iya tuna lambar motar su? Haidar ya ɗaga musu kai don ko magana baya son yi, saboda halin da yake ciki. Nan ya karanto musu lambar motar su suka rubuta. DPO ya tabbatar masa da za a yi saurin tracing ɗinsu ta hanyar lambar wannan motar. Ko ba a kama su duka ba, ya ba su kuɗaɗe suka yi sallama ya fito. A daidaita ya hau zuwa gida don san ba zai iya zuwa ko ina ba. Kwance yake a kan doguwar kujera ya dafa kansa da ke masa mugun ciwo, jikinsa duk ya yi tsami. Shiru ɗaki, hakan ya tabbatar masa da ba su riga da sun iso ba. Mamakin Afi yake yi. Wato amanarsa za ta ci, yasa take sauri ta je makaranta ko? Buɗe ƙofar take ƙoƙarin ta yi ta ji ta a buɗe. Wani irin faɗuwar gaba kawai ta ji ya dirar mata. Ta tura ƙofar ta shigo. Tozali ta yi da shi da bandeji a gefen goshinsa. Ya sa ta saki jakarta ƙasa, cikin tashin hankali take kallon sa a galabaice. Asdan ya yi take tambayar kanta. Allah sarki, shi ya sa bai zo ɗaukar su da kansa ba. Sai kuma ta duƙa ta ɗauki jakarta a sanyaye za ta wuce shi. Ganin idonsa a rufe a tunaninta bacci yake yi. Cikin wata irin murya ya dakatar da ita. Ina za ki shiga? Dawo nan ki yi min bayanin yau sau nawa Sadiq ya yi amfani da ke. Zaro ido ta yi cikin kiɗimewa ta dafa ƙirji.
Sadiq kuma ya Haidar, amfani da ni a matsayina na matar aure zan aikata zina kake tunani? Ko kana zargin ina cin amanar ka ne? Yunƙurawa ya miƙe da ƙyar, ba zargi ba ne sai gaskiya. Dawo nan ki mun bayanin wannan hoton. Ya ɗago wayarsa daidai hoton ya ɗago mata yana nuna mata. Yana mata wani irin kallo mai cike da tsana. Waye wannan ko ba ke ba ce? Wannan ba Sadiq ba ne ruhinki? Jikinta ya kama rawa, cikin rawar murya ta soma magana. Ya Haidar, na san haka za ta faru, na san Sabrin za ta tura maka wannan hoton. Ka tsaya in yi maka bayani. Wata harara ya mata nan da nan ta yi gum da bakinta, ganin irin yadda yake kallonta. Tsoro ya cika ta kamar za ta saki fitsari a tsaye. Jikinta sai rawa yake yi. Ba na buƙatar bayaninki, saboda ba Sabrin ta turo min wannan hoton ba, akwai yaran da na ba wa kuɗi su yi min gadin movement ɗinki. Duk da ban so faɗa miki ba sai gashi yau ranar farko kaɗai kin soma abin da kika saba. Wannan kunyar ki tun da kika bari Sabrin ta ganki, in har ta ɗauki hotonki ita ma to ki sani kashinki ya bushe. Ummul Kairi, kamar yadda ya bushe a hannuna. Na tsane ki, na yi da na sanin son ki. Na yi da na sanin aurenki a rayuwa, bayan kun gama iskancin ku yasa aka tare ni a hanya ake neman rayuwata ko? Take a furucin Sadiq ya faɗo mata a rai. Wato sai da ya nemi raba Haidar da ransa kamar yadda ya ci alwashi ko? To ya ɗebo ruwan dafa kansa. Kallonsa take yi, wasu zafafan hawaye ke zubo mata. Tausayinsa ya kama ta, san mugayen kalaman da yake jifarta da shi ba su yi mata ciwo ba. Kamar ganinsa cikin wannan yanayin. A sanadiyyarta, ba kallonsa take yi cikin shauƙi na soyayya ba, yayin da yake jifarta da kallo mai cike da tsana. Maganarsa ce ta fargar da ita daga tunanin da ta faɗa. Ki ɗauki kanki a matsayin hoto a cikin gidan nan, ba zan taɓa bari in ƙara haɗa jiki da ke ba Afi. Na tsane ki, kin fita a raina. Ko ganin ki ba na son yi, kuma ki sani ranar Juma'a za a ɗaura min aure da 'yar uwata mai ƙaunata. Mai yasa ma na bijire wa iyayena ban auri zaɓin daɗi ba? Ki ɓace man daga gani kafin in yi ƙasa-ƙasa da ke, ba na son ko ganin ki. Share hawayenta ta yi ta zube a ƙasa akan gwiwoyinta tana kuka. Cikin taushin murya daban tausayi ta soma magana. Muryar tana shaƙewa. Wannan yanayi da ka tsinci kanka a kaina ya ƙara min tsananin ƙaunarka mijina. Ko da gidanka zai zame min tamkar kushewa ba zan taɓa gudunka ba. Zan zauna da kai kuma zan yi maka biyayya, haƙiƙa na san na yi maka laifi tun da aurenka a kaina, amma na so ka bani damar yi maka bayani abin da ya faru, sai dai baka bani damar haka ba. Ni a Haidar ka bani da. Tsawa ya daka mata ta zabura daga tsugunnan da take. Ke har kin isa ki yi min kalaman yaudara bayan na san kin aure ni ne saboda ba ki da yadda za ki yi? Kin aure ni ne saboda yanda ya gama da ke ya ƙi aurenki? Saboda wani dalili? Don haka kin yaudari kanki idan kika yi tunanin kalamanki za su yi tasiri a zuciyata. Za ta yi magana ya ƙara ɗaga mata hannu. Ummul Khairu, ki ɓace min daga gani, ba na son ganin ki. Haka ta yunƙura ta miƙe jikinta na rawa, jiri na ƙoƙarin kada ta. A daddafe ta wuce bedroom ɗinta ta fashe da kuka. Sunkuyar da kai Haidar ya yi, hawaye na sauka a idanuwansa. Saboda tsananin takaici mai yasa ta shigo rayuwarsa ta zo ta yi breaking heart ɗinsa. Tun da yake, bai taɓa jin takaicin da ya zubar da hawaye ba sai a kanta. Tun da ya fara son ta yake shiga bala'i kala-kala. Wani abu mai ɗaci ya zo maƙogwaronsa ya tsaya. Ya dace ya ba wa Sabrin dama ko za ta dawo masa da farin cikinsa. A haukace Sabrin take duba wayarta tana neman bidiyo ba ta gani ba. Cikin tsananin takaici ta dubi mahaifiyarta. Momi, an goge bidiyo ɗin nan kuma na san ko wace ce, zan yi maganinta. Sabrin Ummu ce ta faɗo mata lokacin da ta ganta ta gefen ido ta yi wajen zamansu. Hakan na nufin ita ce ta yi mata wannan aika-aikar. To ta taro match. Wayar ta ce ta shiga ruri, ya Haidar ta gani. La Momi, ya Haidar ke kira na. Cikin ƙosawa Momi ta ce ɗauka mana kar ta tsinke, abin da muke nema ne. Hello ya Haidar. Daga can ɓangaren ya amsa, da mai kike yi, kina wani abu ne? Ta kalli Momi suka yi murmushi ta girgiza kai kamar yana ganinta. Cikin kashe murya ta ce ba na komi, kana buƙatar wani abu ne? Idonsa a rufe ya ce eh, ina buƙatar abin sha da abinci. Ki kawo min, kuma ina buƙatar ganin kyakkyawar fuskarki. Limshe ido ta an gama ranka ya daɗe. Bata ƙarasa kashe wayar ba ta saki ƙara ta miƙe tsaye ta kwashi tsalle da rawa. Momi, wai kin ji me ya Haidar ya ce? Yana buƙatar kyakkyawar fuska ta kuma in kawo masa abinci.
Tashi maza ki je kicin ki haɗa masa, ki je ki kai masa. Amma ki ɗan watsa ruwa ki gyara ko? Cikin ƙosawa da zaƙuwa ta yi toilet a guje. Cikin mintuna ta shirya ta fito. Mamakin ganin Momi ta haɗa mata basket ɗin abinci ta yi. Daɗi ya ƙara kashe ta. Ta fito ta nufi sashin su Ammi na kallonta, ta nufi sashin su Haidar. Mamaki ne ya kashe Ammi. Mai hakan ke nufi? Wannan ai cin fuska ne, ya kamata su bari a yi auren tukunna. Afi kuwa tana ciki, kicin tana shirya masa abinci, wanda tun da take bata taɓa shiga kicin ita kaɗai ba. Duk da ta san ita gwana ce wajen girki, tana girkin mamunta ta faɗo mata. Lokacin da suka fara shiga kicin tare tana koya mata abubuwa. ‘Yar ƙwalla ce ta maƙale a idanuwanta. A fili ta ce, "Ina son ki mami na. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Yau ga ni a kicin ina abinci." Kamar zautacciya take magana ita kaɗai. Ƙamshi ne ya cika falon, suna zaune shi da Sabrin suna kallo yana cin abinci. Afi ce ta fito za ta je ɗaki, ganin su tare ta ji wani abu ya cake ta. Sai kawai ta share su, da ƙyar take ɗaga ƙafarta ta wuce su. Lokacin da ta fito Sabrin na ƙoƙarin sa wa Haidar glass cup na zoɓo a bakinsa. Girgiza kai ta yi cikin ƙunar rai ta kasa daurewa. Muryar tana rawa ta tsaya a kansu. Amma hakan bai dace ba, bai kamata ba a ciki. Al'adar Bahaushe lokaci ya kusa da za ku yi hakan lokacin da kuka zama mata da miji. Wani kallo Haidar ya yi mata. Lalle yarinyar nan ta san haƙƙin aure kenan. Da ba don Sabrin na zaune ba da ya feɗe mata biri har wutsiya. Sai kawai ya share bai ce komi ba, sai Sabrin ce ta yatsuna fuska. Ta ɗago manyan idanuwanta ta saki murmushin ƙeta. Ahu, da mu kike? Ina ce sadakinsa yana hannun Daddy already. Sannan an ce sadaki shine aure, kin ga ko muna da damar da za mu fara baza shafukan soyayyarmu. A ciki ɗakin nawa da kun bari kun mallaki naku ɗakin tukunna. Ba zan lamunci tozarci da cin fuska ba. Ta ƙarasa maganar a sanyaye muryar tana rawa. Haidar riƙo hannun Sabrin ya share ta, please, kishi ne kin san mata. Dan matsa min ƙafafuwa na, sannan ba na so ki faɗa wasu Ammu na yi accident. Sai na ji sauƙi zan faɗa musu da kaina. Ta jinjina kai, an gama ya Haidar. Ta fara matsa masa ƙafa. Jin kuka ya taso mata ya sa ta ruga da gudu kicin ta rufo ƙofa ta durƙushe a jikin ƙofar ta fashe da kuka mai ciwo. Cikin nasara likita ya ceto ran Mami, wacce ta jiyo ƙamshin lahira. Bakinta kuwa istighfari kawai take yi tana roƙon Allah. Mamaki ta ba likita, jikinsa ya yi sanyi. Ya dube ta ganin ta ɗan wartsake. Baiwar Allah, mai ya kawo ki yin wannan aikin bayan kina da sani da addini? A yadda kike addu'a na tabbatar tsoron Allah ne ya cika ki. Wanda ƙiris ya rage ki rasa ranki. Mami kuka ta fashe masa da shi, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ban rasa raina ba likita. Ina fatan cikin bai fita ba. Girgiza kai ya cikin wani irin yanayi. Kina nufin yanzu kina son abin da ke cikin ki? Ta ɗaga masa kai alamar i. Sai kawai ya girgiza kai, kin makara don tuni cikin mun yi nasarar cire sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta saki salati cikin tsoro da firgici. Take tsoron Allah ya cika ta. Mai za ta ce wa mahaliccinta? Kisan kai fa ta yi. Ta yunƙura ta sauko daga gadon jikinta ba ƙwari. Komi bata ce masa ba, ta fita, ko scanning ɗin da aka yi mata bata jira sakamako ba ta fice a reception. Ta tarar da Hajiya Birnuwa, wacce tuni ta tsure ganin Mami ta fito ta saki ajiyar zuciya. Ta bi bayanta suka shiga mota. Likita kuwa yana shiga ya fiddo scanning ɗin da ya yi mata. Yana dubawa ya zare gilas ɗinsa cikin mummunan tsoro da firgici. Yake sake karantawa. Gashi ciki ya fita amma har gara ciki da wannan mummunan al'amarin da ya gani. Kansar mahaifa, what? Ya fito da sauri harabar asibitin. Tuni motarsu ta fice. Lalle matar nan na cikin mummunan hatsari. Komawa ofis ɗinsa tausayinta ya kama shi. Bai taɓa aiki an samu matsala ba sai yau, ya tafka kuskure babba. Ya kifa kansa da tabul tausayinta da kalamanta suka dawo ƙwaƙwalwarsa. A ɗaki ta jiyo motsin alamar Abban Afi ya dawo. Ta san ba matsala ba ne don bai same ta ba. Babu wani tunani ta nufi ɗakin, sai dai cak ta tsaya. Jin maganganunsa alamar waya yake yi. Kun tabbatar ba za a samu matsala ba, kun kashe sa ko? Haka nake so, ba na so Afnan ta san cewar gidan iyayenta ta koma. Ba na so ta san cewar ni da Mami ba mu muka haife ta ba. Shi ya sa kashe mijinta shine maslaha, don za ta dawo hannunmu. Alhamdulillahi kun yi aiki yadda ake so, tuni na sa an turo muku kuɗaɗenku, na gode.
Yanzu zan kira ta in ji in tabbatar ya mutu ɗin. Ya katse wayar ganin inuwar mutum a bayansa ya saurin juyowa. Idon sai tozali da Mami wacce tuni ta riƙe ƙirjinta. Gefen zuciyarta da ke harbawa ta yi baya ta faɗi ƙasa. Da sauri ya kanta jikinsa na rawa. Gumi kawai ke keto masa ta ko'ina. Shi kenan ta ji maganganunsa, abin da yake gudu ya faru. Ya ɗago ta yana jijjiga ta babu alamar numfashi a tare da ita. Ya ruga jikin gadonsa ya ɗauko gorar faro ya watsa mata. Ya ɗago ta yana jijjiga ta. Ya ɗaga hannunsa ya ga ya saki. Ya matse ta yana kiran sunanta. Babu alamar rai a tare da Mami, hakan ya sa Abba sakin ƙara mai ƙarfin gaske. Daidai wannan lokacin Afi ta ji jiri na ɗibar ta. Gabanta ya tsananta faɗuwa. Ƙafafuwanta ba sa ɗaukar ta. Ta fito za ta nufi ɗaki ta baya za ta faɗi. Da sauri Haidar ya riƙo ta ta faɗa jikinsa. A hankali ta buɗe ido tana kallon sa, hawaye ne ke bin gefen fuskarta. Ta ƙara shigewa ƙirjinsa tana sauke numfashi. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta. Ganin ya kafe ta da ido ya sa jikinta babu ƙwari ja jikinta ta tashi. Ka yi haƙuri, jiri ne ya ɗauke ni. Ta ce tana kallon sa idon ta cike da hawaye. Tsaki Sabrin ta ja, kina dai sane kika zo don ki nuna min kin aure sa. In kin sa haƙuri kwana nawa ne ni ma na aure sa sai dai mu yi shiyarin. Tana maganar tana hararta. Kamar idon ta zai faɗo ƙasa. Murmushi Afi ta kawai ta yi hanyar kicin bata bi ta kanta ba. A sababbin kuloli ta zuba abincin masu ɗaukar ido ta zo dainin ta jera ta zo ta wuce su. Ta nufi ɗakin ta zuciyarta na yi mata suya. Ji take yi kamar ta shaƙe Sabrin saboda tsananin kishi. Duk iya gwaje-gwaje likita ya yi a kan Mami ya yi gumi sosai ya ɗago kai ya kalli Abban. Wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar tashin hankali da firgici. Gumi ne kawai yake karyowa a fuskarsa. Tun shigowar likita gidan zara gilas likita ya yi ya dafa kai, haɗe da sharce gumin goshinsa. Likita, likita ya dai mai yake faruwa? Ko za a fita da ita ƙasar waje ne? Ka yi ƙoƙari ka ceto numfashinta likita. A ruɗe Abba ke wannan maganar. Girgiza kai likita yi, duk babu abin da za a yi mata wanda ya wuce addu'a don babu rai a jikinta. Cikin ƙaraji Abba ya shaƙo wuyan likita cikin sambatu. Kar dai ka ce min mamin Afi ta rasu, likita bata mutu ba. Don Allah ka sake duba ta da kyau ba mutuwa ta yi ba. Likita ina son mami ina son ta sosai. Ba zan iya jure rashin ta ba a wannan duniyar. Ya ƙarasa maganar cikin ruɗu da kuka. Likita ya riƙo hannunsa ya fizge ya kan mami wacce take kwance idanuwanta a rufe. Ya shiga girgiza ta. Ki tashi, ki tashi mami. Ki tashi mamin Afi kar ki mutu. Idan kika mutu ya za mu yi ni da ‘yarki? Ki tashi idan wasa kike yi, ki tashi zan yi miki bayanin komi ya fashe da kuka. Tun daga ƙasan matakala Hajiya Rabi ƙanwar Abba da 'yan matanta suke jiyo kuwa ta muryar namiji. A guje Hajiya Rabi ta haye sama yaranta suka rufa mata baya. Turus ta ganin yadda Abba ya fita hayyacinsa kamar zautacce. Ta juya ta kalli likita da ke zaune ya dafa goshinsa. Cikin tashin hankali idon ta ya sauka akan mami wacce ke kwance samɓal. Da yake doguwa ce ta ƙara tsayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umma take furtawa. Ko ba a faɗa mata ba tabbas mami rai ya yi halinsa. Mami ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta rasu ta mutu kuke nufi gaskiya bata mutu ba. A ruɗe ta ƙarasa ta jijjiga ta, babu rai. Ta ɗaga hannunta ta saki ta ji yayi ragof, ta fashe da kuka. Ta miƙe tana share hawaye ta buɗe durowa ta ciro zanin gado ta ninka sabi ta lullaɓe mami da shi. Ta zauna gefe ta shiga rera kuka. Ta dubi Abba. Ya za a yi da Ummul Khairi? Waye zai faɗa mata mugu labarin mutuwar mahaifiyarta? Abba kuwa hawaye ne kawai yake zarya a idonsa. Magana ma ya kasa, gaba ɗaya harshensa ya yi masa nauyi. Yau shi ne ya rasa matarsa da yake mugun so. Yau shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar matarsa da yake so, wacce ba ta da kowa sai shi. Wayarsa ya ciro ya miƙa wa Umma, ga shi ki lalubi lambar Haidar ki kira sa. Amma kar ya faɗa mata cewar mahaifiyarta ta rasu, ya kawo ta gida kawai. Ya fashe da kuka, ya miƙe cikin sauri ya je ya buɗe ta, ya kafe ta da ido. Tamkar a kira sunanta ta amsa. Haidar da Sabrin tare suka shiga cikin gida duk da baya jin daɗin jikinsa. Yana shiga Amma ta yi saurin kallonsa ta kalle sa ta kalli Sabrin, wacce suka shigo tare. Sai kuma tana kallon ƙofa ta ga shigowar Afi bata ganta ba. Sai dai ta danna ɓacin ranta ganin yanayinsa, kamar wani abu na damunsa.
Ammi, ina yini, barka da rana. Barkanka, ina ka baro ita Ummul Khairi na ganka da Sabrin? Ta ce cikin ɗaura fuska, ganin yanayinta ba wasa ya cije leɓensa. To masu saurare, bari mu dakata.